أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda Al-Islami da ke wannan gari na Daura GRA, Katsina State. Har yanzu idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, wanda a yau za mu tashi akan aya ta 103 daidai da izinin Allah. Amma kamar yadda muka saba, akwai tambaya ɗaya zuwa biyu kafin mu shiga da izinin Allah. Tambaya ta farko, akwai a wani ɗan uwa da ya turo yake tambaya dangane da menene hukuncin wanda ko kuma shin ya halatta mutumin da ya zo bai samu sallar salatul isha a cikin jam'i ba, kuma yanzu ya tarar da an fara tarawih, to yaya zai yi? Shin zai bi su a matsayin su suna nafila ta tarawih, shi kuma yana yin ainihin wato a sallah ta salatul isha? Malamai sun ba da amsa a matsayin halaccin za ka iya shiga su suna niyyar ainihin wato tarawih, ma'ana liman yana niyyar salatu tarawih, kai kuma kana niyyar wannan ta ainihin wato a sallar isha kenan. Ina fatan fahimta. Yayin da aka sallame a biyun nan, kai sai ka tashi ka ciko biyunka sirriya. Ina fatan fahimta. Ba wai kai ma ka sallame tare da su ba. Malamai sun yi fatawa sun ba da halaccin irin haka. An gane wannan da kyau? Tambaya ta biyu, akwai wata 'yar uwa ita ma da take tambaya akan shin wanne ne yafi dangane da 'yan uwa mata, su zo masallaci ko kuma a'a su yi sallar su a cikin gida. Abinda malamai suke cewa, sallar mace idan ba a cikin Ramadan ba ne shine ta yi a ƙuryar ɗakinta, ta yi a ƙuryar gida, wannan shine ya fi mata falala, sallar nafila da sallar farilla idan ba Ramadan ba ne. Amma kuma idan Ramadanu ne, su fito su halarci wannan ainihin wato sallah ɗin idan akwai amincin hanya, idan kuma akwai samun damar yadda aka tanadar musu guri ba tare da wata fitina ba. Ina fatan fahimta. To wannan a Ramadanu wannan ya fi falala sama da su yi a gida. Idan kuma akwai wata fitina, fitina ya danganta da kowa yadda zai iya fassara ta. Ina fatan fahimta. To wannan sai a gida ɗin shine yafi. Amma idan babu fitina, akwai kuma guri an tanadar musu, to su zo su ma su halarci wannan alkhairin, yana da kyau ƙwarai da gaske. Zan sadar da bayani duba da yadda na ga wasu suna ɗan sakaci a irin wannan lokacin da ake salatu tarawih, sai ka ga a yi salloli tare da liman kusan waɗannan rako'in gaba ɗaya har sai lokacin da za a yi witiri, sai ka ga mutane sumi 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 suna fuffucewa. Kun ba alkhairi da yawa. Ka tsaya ka tsayu har liman a gama, har salatu ainihin wato har witiri a gama gabaki ɗaya, shine ka halarci babban alheri. An gane da kyau? Amma waɗanda suke sallamewa ko in ce su bar wannan witiri su koma su yi nasu a gida, suna barin alheri mai tarin yawa. In sun yi a gida ɗin ba a ce bai yi ba, amma akwai fadil ne, akwai mafdul, akwai wanda ya fi falala. Wanda ya fi falalan shine ka tsaya tare da liman har a gama wannan witiri ɗin. Ina fatan fahimta. To sai ka samu wannan tarin ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani a kansa. Allah ya ba mu shi. A bayani na uku, jiya mun tattauna dangane da bayani na hadda da kuma abin da ya shafi ƙira'a da makamancin haka. ‘Yan uwa da yawa sun tabugo min waya, wasu sun same ni akan yaya dan Allah malam za a yi dangane da wannan Shatibiya da makamancin haka. Akwai albishir da nake so ne mana, a yi addu'a Allah ya tabbatar da shi. Insha Allahu akwai wani tsarin da muke tunani a kai dangane da makaranta Alƙur'ani da za mu amfana da juna dangane da abin da ya shafi ƙira'o'in Alƙur'ani da kuma hadda Alƙur'ani ɗin ita kanta. Wataƙila mu yi a nan, wataƙila kuma mu kai shi Kano, ko da yake da nan da Kano ai duk ɗaya ne ko?
To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi, mu ci gaba da addu'a. Idan abin ya zama ready za mu sanar da izinin Allah. Malami Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Waltakun minkum ummatun, kuma lalle a samu wasu al'umma a cikinku. Wannan idan mun ɗauki min ɗin nan tab'idiyya ce kenan, an gane da kyau, sai ya zamo lalle a samu wasu al'umma a cikinku, yad'una ila alkhair, da za su dinga kira zuwa alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani dangane da mummuna, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne ainihin wato shiryayyu. Wannan a tafsirin farko kenan. Idan mun ɗauki minkum, min ɗin nan bi ma'ana tab'idiyya ce, lalle a samu wasu daga cikinku waɗanda za su dinga tsayuwa da wannan aiki ɗin. Ina fatan fahimta. Akwai wasu malaman kuma suka ce a'a, wannan min ɗin ba tab'idiyya ba ce, sila ce. An gane sila? Ma'ana ba tab'idiyya ba ce, daidai yake da kace walitakunu ummatan, kuma lalle ku kasance wata al'ummar da yad'una ila alkhair, da suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna ainihin wato umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Ina fatan fahimta. To kowanne dai muka ɗauka, ko dai ya zamo min ɗin ta zama tab'idiyya ce, ma'ana sashentaka, lalle a samu wasu daga cikinku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su dinga kira zuwa ga alkhairi da kira da umarni da kuma hani da mummuna, lalle a samu haka. Ko kuma ya zamo walitakunu ummatan, ma'ana ku ɗin ku zamo al'umma ne. Idan mun ɗauke ta min a matsayin sila ce, to tana da ire-irensu da ‘yan uwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Misali inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin fajitanibu rijisa min al-awthan wajitanibu qawla zur. Ina fatan fahimta. Kaga Allah da ya ce fajitanibu rijisa min al-awthan, ku nisanci ar-rijis min al-awthan. Allah Maɗaukakin sarki baya nufin wai a nisanci ba'd al-awthan, wai wasu sashe daga cikin waɗannan abubuwa na gumaka ɗin, ko haka ake nufi? Ana nufin a nisance su ga baki ɗaya. Arada fajtanibul awthan, yana nufi ne a nisanci dukkanin waɗannan gumaka ɗin. An gane da kyau? To don haka dai wasu malaman sun ƙarfafa cewa min ɗin nan sila ce, ma'ana walitakunu ummatan, kuma lalle ku kasance al'umma, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fajtanibur rijisa min al-awthan, ba wai min ta awthan ɗin da tsayuwa da kyakkyawa da hani da mummuna, wasu ne Idan suka yi, sun sauke wancan nauyi ɗin. Ina fatan fahimta. To dai abin da za mu ce shine lalle a samu wasu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke umarni zuwa da alheri, suke umarni da kyakkyawa, suke hani da mummuna. Kada a ce gabaki ɗaya al'ummar wannan jiha ko al'ummar wannan gunduma ko al'ummar wannan unguwa dukkaninsu babu wanda yake umarni da kyakkyawa, babu waɗanda suke hani da mummuna. Ina fata mun fahimta. To idan aka samu haka, waɗannan su ne waɗanda suke ainihin wato shiryayyu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke samun nasara da dace. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala an, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ra'a minkum munkaran, dukkanin wanda ya ga wani munkari, wani mummuna abin laifi, falyughayyirhu biyadihi, to lalle ya hana shi, ya daƙila wannan laifin da hannunsa. Fa in lam yastati, idan bai iya hana shi da hannunsa ba, fa bi lisanihi, to yayi da harshensa, ya tsawatar, ya isar da albarkacin baka da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Fa in lam yastati, idan bai iya da baka ba, bai iya da harshensa ba, to fa bi qalbihi, to ainihin wato ya ƙi abin a zuciyarsa, ya ji abin ya ƙyamace shi, babu yadda zai iya hanawa da hannunsa ne, babu yadda zai iya hanawa da harshensa, amma kuma dole ne ya ji ya kyamaci wannan munkari, wannan baɗalar da ake, ya ji ya kyamata a zuciyarsa. Amma fa wannan wadhalika adhaful iman, shine wanda yake mafi rauni na imani. A ce kuma kai baka hana da hannu ba, baka daƙile da hannunka ba, kai baka zo kai nasiha, kai da'awa a ce a daina da baka ba, kai kuma baka kyamaci wannan abin a zuciyarka ba, to babu wani sauran imani a bayan haka kuma. Ina fatan fahimta. Ya zama ana munkari, kai kawai ka mai da abin, watakila ma kana jin daɗi da wannan abin, to wannan halaka ne ɗan uwa. Ko dai ka samu kanka a matakin farko, wanda da yawa malamai da suke sharhi suna cewa wancan matakin farkon yana shiga ƙarƙashin hukuma ne. Hukuma su suke da damar ƙarfin tuwo su daƙe badakala, su daƙe dukkan wata ɓarna da ake yi. Hukuma kala-kala ce. Akwai hukuma ala mustawar daula, dangane da ƙasa gabaki ɗaya. Akwai hukuma ta cikin gidanka. Yanzu misali, kai da kai sabon aure, malam kwamanda, kai ne hukumar cikin gidanka. An gane da kyau? Ba za ka zuba wa iyalinka ido su fita yadda suka ga dama ba, shiga yadda suka ga dama, tashoshin yadda suka ga dama su kalla, su ga duk abin da za su ga dama. In ka ce ba za ka hana su ba, ai kana jiran hukumar Hizba ta kawo ɗauki cikin gidan naka? Ai kai ne hukuma, malam komanda, a wannan gidan. Hukuma a gida, mai gida, a sayyid shine sayyidul bai. An gane da kyau? Wanda yake shugaban gida, wanda Allah zai damƙe shi da laifi idan gida ya ɓaci, shine mutum na farko, namijin wannan gida ɗin. Wannan ƙawamar da jagorancin da aka bayar saboda an san zaka iya ne. An gane da kyau? Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ku tsayu wajen tseratar da kanku da iyalanku daga ainihin wato wata wuta. To don haka dai wannan hukumar da ake nufi, idan a matsayin ƙasa ne na bai ɗaya, na'am, baya halatta ɗaiɗaya ko su ɗauki hukunci a hannunsu. Amma a matsayin ladabtarwa, waɗanda suke jagororin gida ko jagororin family, wannan su ne wanda Allah ya ɗora wa ragamar. Mahaifi idan ya kai Munzali na rauni ba zai iya komai ba. A'a, ai waɗanda suke ‘ya'ya manya, ai su ne mamayansa ko? Su ne za su ɗauki nauyin ladabtar da kangararre, matsayin da ya ɗauka na ya ɓata musu tarbiyyar gida, ya je ya dinga maganganu marasa kan gado, ya je ya dinga kaza. Idan suka kama shi suka bulale shi, gobe ba zai kuma ba. Ina fatan fahimta. Su ne hukumar a wannan matakin. Ba ku jiran wai Hizba ta kama ku ɗauke cikin gida. Wannan abin da suka yi daidai ne, in ya kuma ku ƙara, shine abin da hukuncin shari'a take magana a kai. Ina fatan fahimta. Masu maganar akan cewa wai idan haka an ba wa ɗaiɗaiku su hukunci a hannunsu, to ai abin da dama ake so kenan. Ai tarbiyya tana farawa daga gida. Mu kuma dama duka akwai shi a cikin addinin musulunci, sai dai idan ba a yi abin dukan ba, kuma ya danganta da yaya dukan yake. Ina fata mun fahimta. To Don haka dai kada wasu su ruɗe mu, komai akwai na tsari a cikin addinin musulunci. Ja'alna minkum likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace al'umma, kowa daga cikin ku mun sanya muku shir'atan, shari'ar da ta dace da su, wa minhaja, da tsarin rayuwa yadda za su gudanar da rayuwansu. Ina fata mun fahimta, addini ba ƙidahuman addini ba ne. To wanda bai iya hanawa da hannunsa ba, to ya faɗa da baka. Wataƙila a wa'azi zai iya faɗa, a gurin tafsiri zai iya faɗa, a mimbari zai iya faɗa. Wataƙila duk yadda ya so ya hana munkarin ba zai hannu ba, amma Allah ya ba shi harshe, ya ba shi abun faɗa. To kaga idan ya isar, wannan shine makamansa. Kuma idan ya isar ɗin, wataƙila sai kaga Allah ya isar da shi inda ya dace. Isar da saƙo, babu wani mai magana da ya isa maganarsa ta yi tasiri in ba da tasirin karɓuwa da gamdakatar daga Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah shi yake isar da saƙonni inda ya dace su isa. Walaƙad wassalna lahumul qawl. Allah shi yake sadar da wannan zance ɗin. In ku Allah ya sadar da zancenka, madalla da kai a matsayin wanda Allah ya yi amfani da kai. To Allah kai amfani da mu wajen ciyar da addinin ka ya Rab. Idan duk waɗannan ba su samu ba, to kada ya zamo a ce baka iya, wai baka jin kyamar wannan laifin a zuciyarka. A'a, dole ka ji ka kyamace shi a cikin ainihin wato zuciyarka. An gane da kyau? Idan ko baka yi haka ba, to kuma akwai matsala cikin imaninka. Akwai wani hadisi da ya tabbata, hadisin Hudhaifa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine Allah kenan ko, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'adaban min 'indihi thumma la tad'unnahu fala yustajab lakum. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabbas ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, ko kuma dab kuke da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko muku wata azabar da za ku roƙe shi ba za a amsa muku ba, kuma sai a halakar da ku. Idan halakarwar ta zo kuma za a tseratar da waɗanda suka yi gargaɗin ne suka ce a daina. Idan baka shiga cikin masu gargaɗi ba, wataƙila ka shiga cikin waɗanda za a halakar da su baki ɗaya. Idan an je gurin Allah sai a bambance waye mai laifi, waye ba mai laifi ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ina fatan fahimta. Dan haka umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wajibin al'umma ne. Dole ne cikin al'umma a samu waɗanda suke umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Rashin samun irin wannan cikin al'umma wallahi halaka ne. Za a yi ta addu'a amma a ji shiru. Samun irin ƙungiyoyin nan wanda ake kiransu da ko hukumomin nan da ake kiransu hisba, hisba, hisba haka ake kira bi sin, hisba. Shi kuma ba ce hisba ko hisba haka ake kiran shi. Kuma aikin hisba ƙashin bayansa dama shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Amrun bil ma'arufi idza zahara tarkuhu wa nahyun 'anil munkari idza zahara fi'luhu. Shine babban definition da malamai kamar irin su Imam al-Mawardi suka bawa aikin hisba din. Idan aka daina umarni da kyakkyawa kuma aka zo ana munkari ana aikata shi, to sai aikin hisba ya zo. Ina fata mun fahimta. To idan aka samu masu yin wannan aikin, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Za a dinga karɓar addu'ar su sababin masu cewa a bari, a bari, ko da ba za a bari ba. Ina fata mun fahimta. Cewa a bari, gyara kayanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithin ya buga misali akan cewa wasu mutane ne suka hayi jirgin ruwa. Jirgin ruwan yana da sama yana da ƙasa, sai wasu suka hau saman jirgin, wasu kuma sai suka hau ƙasa. Waɗanda suke a ƙasa idan za su buƙaci su sha iska, su buƙaci ruwa, sai sun hauro gurin saman nan, ku matsa mana mu haura mu ji iska mu ɗebi ruwa. Ina fata mun fahimta. To sai wani wai mai dabara daga cikin 'yan ƙasan nan ya ce, ah, tunda har muna damun 'yan saman nan, mu ɓula ƙasan nan mana, kawai mu dinga ɗiban ruwan mu ta nan, ba shi kenan ba, fresh air ta dinga shigowa, ba sai mun je sama ba. Ba haka yi tunani ne ko ba tunani ba? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka bashi ya ɓula zai halaka, kuma dukkaninsu za su halaka. Haka ne ko ba haka ba?
Idan suka kama hannunsa suka hana shi ya ɓula, shi ɗin zai tsira kuma dukkaninsu za su tsira. To ka sanya wannan a cikin kowace al'umma, al'ummar Daura, Katsina, Kano, Arewa, Najeriya, duk duniya gaba ɗaya. Matukar ana ganin wa ga wasu masu baɗala, masu baɗala, masu ɓarna, kuma ana zuba musu ido, wai ai ba ni ba ne, ba ɗana ba ne, a je kowa ma yayi, to zai zo ya ci ka, ya ci naka ɗin. Ina fatan fahimta. Amma da ka kame, shi zai tsira, al'ummar ta tsira gabaki ɗaya. Allah ka tsirar da mu. Allah ya labarta mana a cikin ainihin wato Suratul A'raf da ɗaiɗaikun ayoyin Alƙur'ani irin Baƙara dangane da ashabu sabt, Yahudawan nan wanda aka hana su su yi su ranar yaushe ne? Ranar Asabar. Sai suka kasu kashi uku. Wasu sai suka je suka kama, wasu kuma sai suka ce ba za mu kama ba kuma za mu yi wa'azin kada a kama, wasu kuma sai suka ce mu dai ba za mu kama ba kuma ba za mu yi wa'azi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim. Haka aya take? Kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bisin. Ina fatan fahimta, ko dai ba'is ko kuma bisin, duk an karanta. Wato mutane ne suka kasu kashi uku, waɗanda suka je suka kama da halakar ta zo, Allah ya halakar da su, aka mayar da su birrai, aka halakar da su. Waɗanda kuma suka yi ce kada a yi kuma ba su yi ba, Allah ya tseratar da su. Waɗanda ba su yi ba kuma ba su ce kada a yi ba, sai aka yi shiru a kansu. Wasu malaman suka ce su ma an halakar da su, wasu ma malaman suka ce a'a, ba a halakar da su ba, an yi dai shiru saboda ba su cancanci ambato ba. Dukkanin guda biyun dai babu yabo babu fallasa. Ina fata mun fahimta. To don haka dai yan uwa, lalle mu dage da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Allah ya taimake mu. Ubangiji Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kuma kada ku kasance waɗanda tafarraqu, ko kuma kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu, waktalafu, kuma suka saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim, kuma waɗannan suna da azaba wacce take mai girman gaske ƙwarai da gaske. Malaman tafsiri da yawansu sun ce wannan aya ana magana ne akan al-yahudu wan nasara. Wasu kuma suka ce ma'ana wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance, kada ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu, waɗanda suka rarrabun nan suka saba, suka samu saɓani. Wasu malaman suka ce su ne al-yahudu wan nasara, da yawan malaman tafsiri haka suka faɗa. Wasu kuma suka ce su ne al-mubtadi'a min hadhihi al-umma, yan bid'a manya da aka yi su a cikin wannan al'umma, to kada ku zamo irin su. Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu yake cewa humul haruriyatu bisham, su ne waɗannan alharuriya wacce na Aisha take ce mata a haruriya, a haruriyatun anti, shin kina daga cikin waɗannan haruriyun ɗin masu tsanani, ɓarɓashin 'yan Boko Haram, ko in ce irin waɗannan 'yan ta'addan na ba khawarij na baya? To waɗanda wasu malaman sai suka ce irinsu ake nufi a dunkule dai duk wasu waɗanda suke maɓarnata, ƙungiyoyin ɓata, to kada ku zamo irinsu waɗanda suka ainihin wato tafarraƙo, suka rarrabu, waktalafu, suka kuma saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim, kuma waɗannan suna da azaba wacce take mai girman gaske. Yauma, me yasa aka ce yauma? Ba a ce yaumu ba, ba a ce yaumi ba, an ce yauma ne nusiba ala zarfi, saboda zarfi ne. In ka ce kwa zarfi to sai fassara ta maka daɗi. Yauma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fuskoki a daidaitacciyar Hausa, wasu fusako, banza bakwai ko banza daidai, fuskoki da fusaku wanne ne jam'in? To ni ma na ɗauka, ban zan dai fusaku ta ina ba ce. To ranar da tabyaddu wujuhun, wasu fuskoki za su fari, za su haske, Allah ka sa muna daga ciki. Wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki kuma za su baƙiƙiran.
Fa ammal ladina swaddat wujuhuhum, amma wa'annan da fuskokinsu suka yi baki kirin, a kafartum ba'da imanikum, za a ce da su yanzu kuka kafirce bayan da kun yi imani. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, dan haka ku ɗanɗana azaba dangane da abin da kuka kasance kuna kafircewa. Allah ya kiyashe mu. Wa ammal ladina biyaddat wujuhuhum, amma waɗannan da fuskokinsu suka yi fari suka yi haske, fa fi rahmatillah, insha Allah muna cikin rahamar Allah. Fa fi rahmatillah, suna cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, hum fiha khalidun. Ba ku fuskanci wani karatu da aran maye ba a ɗazu, karatu ne ya burge ni na gwanewa da gwaninta da sanin me yake yi. Kuma lokacin da ya zo ya ce fafi rahmatillah, numfashinsa ya ƙare ya tsaya, saboda ya sadar da suna cikin rahamar Allah mai ɗorewa, sai ya dawo daga baya fafi rahmatillahi hum fiha khalidun. Aran ma dan maimaita mana wa ammal ladina biyaddat ɗin nan, karatun yayi daɗi.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Numfashin ya ɗauke ma. Wannan haka ya kamata ka sadar da shi, in numfashin ya ɗauke to sai ka dawo ka sadar, duk da in ka tsaya ɗin yayi to amma ka dawo baya sai ka haɗe shi da juna. Ku koyi ƙur'ani wajen masana ƙur'ani ‘yan uwa, Allah ya ba mu ƙur'ani. Ma'ana suna cikin rahamar Allah, hum fiha khalidun, kuma a cikin wannan rahamar za su tabbatu, za su dawwama. Allah ka samu na daga ciki. Tilka ayatullah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗancan ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki da kuka ji su, na tuluha alaika bil haqqi, da muke karantas da kai su, muke karanta maka su da gaskiya. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin, da ɗai Allah Maɗaukakin sarki bai kasance mai zaluntar talikai halittu bayansa ba. Allah Maɗaukakin sarki bai kasance yana yin haka ba. Idan mun dawo daga ɗan baya, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wasu kuma za su yi baƙi. Malaman tafsiri suka ce fuskokin da za su yi haske su ne wujuhul mu'minin, ma'ana fuskoki na muminai, wa taswaddu wujuhul kafirin, fuskokin kafirai kuma su ne za su yi baƙi. Wasu kuma suka ce wato tabyaddu wujuhul mukhlisin, fuskokin muminai masu ikhlasi su ne za ka gansu suna haske, fuskokin munafikai kuma su ne za ka gansu baƙiƙiran. Haka za ka ga munafikai sun ga muminai, sun gan mu da izinin Allah muna ta haske. Yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannat. Ya salam. Ma'ana haka za ka ga suna ta haske saboda Allah ya yi musu, an musu bishara ta aljanna. To lokacin da munafikai suka ga wannan hasken, yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nduruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab, izuwa ƙarshe. Dan haka dai suka ce muminai su suke haske masu ikhlasi, munafikai kuma ba su da wannan hasken, suna tsammanin sun ci bilis a nan, a can ma wai za su ci bilis. An gansu, an tona musu asiri, kuma za a ci gaba da tona musu asiri. Sa'id ibn Jubayr daga Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya sai yake cewa tabyaddu wujuhu ahli sunnah, fuskokin ahli sunna su zaka ga malam suna haske, wa taswaddu wujuhu ahli bid'a, fuskokin yan bid'a zaka gansu baƙiƙirin babu haske. Bid'a ba ta yi ba, kama sunna malam, sunna sak, ka rabu da dukkanin wata bid'a. Bid'a kayan tsiya, kayan shedan, sunna kayan arziki, jirgin fito, ka riƙe da shi kai tsira dan uwa. Zaka ga fuska suna haske, duk inda ka duba ka gani kana ganin mai haske, insha Allahu ka ga mumini, ka ga mukhlisi, ka ga Ahlus sunna. Dan bid'a Allah ya kiyaye, Allah ka sa ka tuba ka daina. Imamul Kalbi da ainihin wato Abi Salih da Abdullahi dan Abbas ne ke cewa wato idza kana yawmal qiyama rufi'a li kulli qaumin ma kanu ya'buduna fayas'a kullu qaumin ila ma kanu ya'buduna. Ma'ana idan qiyama ta zo Dukkanin wasu waɗanda suka kasance suna bauta wani, to sai a ɗaga musu wannan abun bauta ɗin, kuma sai su tattara zuwa gare shi. Waɗanda suke za ka ga fuskokinsu sun yi baƙi cikin baƙin ciki lokacin da suke bauta wannan ababen bautan. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, ko nuwallihi ma tawalla, ko nuwallihi ma tawalla, big tilas kenan ko? Ma'ana Allah zai jibinta musu abin da suka jibinta wa kansu a gidan duniya. Allah kiyashe mu. Wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Ko kuma kafin nan, malaman ma'ani na ilmul balaga suna cewa bayadul wujuh, abin da ake nufi da wato hasken fuska shine ishraquha wastibsharuha wa sururuha bi amaliha wa bi thawabillahi ta'ala, waswidaduha huznuha wa ka'abatuha. Akwai wasu da suka yi ƙoƙarin su ce abin da ake nufi da hasken nan wato fari da aka ce fuska za ta yi, an gane da kyau? Ka san in aka ce fari da haske ma'ana ce mutaƙariba, amma haƙiƙanin in na ce wannan fari wannan haske, ai ina nufin in na ce fari ya tala'la, ma'ana yana haske yana annuri, ina fata mun fahimta. To sai malaman balaga suka ce abin da ake nufi da bayadul wujuh ma'ana ishraquha, yadda za ta dinga annuri tana haske, an gane da kyau? Tana haske, tana bishara, tana murna da farin ciki dangane da aikin da ta aikata, da bishara da rahama da Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Shi kuma wato iswidad, baƙin nan na waɗancan waɗanda suke kafirai ko munafikai, ko da fuskar su zaka ganta fara ce, amma akwai iswidad, akwai baƙi na baƙin ciki, akwai baƙi na turɓuna fuska, akwai baƙi na rashin imani. Duk hasken mai haske matuƙar babu imani, wallahi fuskarsa akwai baƙi a tattare da ita. Allah ka kiyashe mu. Kamar yadda Allah yake faɗi, lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Allah ka ba mu aljanna, kuma Allah ka ba mu ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, waɗanda fuskar tasu ta yi haske suka yi fari suna cikin ni'ima ko kuma rahama ta Allah Maɗaukakin sarki, a cikinsu kuma za su tabbata, za su dawwama. A nan gurin ‘yan uwa ga wata latifa. Lokacin da Allah ya ce tilka ayatullahi, waɗancan ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, natuluha alayka bil haqq. Ina masu tukuri, ina masu tilawa? To wanda ya fara yaban masu tilawa Qur'ani shine Allah. A nan malamai suka ce a ciki akwai yabo da aka yi wa masu yawan karanta Alƙur'ani. Wanda ya fara yin tilawa Alƙur'ani ya nuna yana so domin ya kawo asigar yana yi shine Allah subhanahu wata'ala. Natuluha alayka, muke karanta maka su ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ko ba a gane bayanin ba ne? Allah ya ce mu ne muke karantar da kai ayoyin Alƙur'ani. Yaya mu ayo kuma ba za mu karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma ba? Ka karanta ayoyin Alƙur'ani ka ga haske a fuskarka, ka ga haske a zuciyarka, ka ga haske a ƙirjinka. Amma in baka so ka bar Ƙur'ani. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Dukkan wanda ya bar Ƙur'ani, baya karanta Ƙur'ani, ya kau da kai dangane da Alƙur'ani, zai tashi a matsayin makaho ko da ya fi kowa gani a gidan duniya. Qala rabbi lima hashartani a'ma, zai ce ya Allah yaya ka tashe ni a matsayin makaho, yaya ka tashe shi a matsayin makaho? In canza lamirin ko? Amma ba yadda na iya, ai Qur'ani ne, Allah da zuciya yake amfani ko? Ina fassara abin yadda yake ne. Shi zai ce ya Allah ya tashe shi a matsayin mai makaho. Qala kadhalika atatka ayatuna, Allah ya ce kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka. Kaga muka ce ayoyinmu, duk da idafatu tashrifi ne a harshe Allah madaukakin sarki yake magana. To wani abun sai ana uzuri kuma sai ana ƙoƙarin fahimtar meye maqasudin mutum. Allah ya ganar da mu. Kadhalika wa kadhalika al-yawma tunsa, ay wa kadhalika al-yawma tutrak. Kai ma yau za a rabu da kai, za a barka, za a mantar da kai, a tuna da kai waye ma kai. Alhali a gidan duniya Ku ne ake jerowa, ake jera muku motoci sun fi kaza, ba a iya gaisawa da ku, ba a iya zuwa kusa da ku, ba a iya kiran ku a waya, ba a iya ganin ku sai an samu appointment, ba kwa iya ba da damar ganin ku, ba kwa, ba kwa, ba kwa. Amma lokacin da aka tsaga kabari, wallahi ƙasa ce za ta fara marabtar ka. Aikinka in kai daidai ka ga daidai, in baka ga daidai ba su za su dawo a ci gaba da jiniya, su ci gaba da gashi, kai kuma ka ci gaba da karɓar gashinka a cikin kabari. In khairan fa khaira, in sharran fa sharra. Wallahi babu mai rudi sama da wanda duniya za ta ruɗe shi. Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ce menene gaba malam?
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kuma duk abin da ke sama da ƙasa na Allah Maɗaukakin sarki ne. Ko da mai ja? Akwai mai ja? Wane mutum? Wa ilallahi turja'ul umur, kuma dukkanin wasu al'amura ga Allah Maɗaukakin sarki za a mayar da su. Kuntum khaira umma, ai antum khairu umma. Ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi alherin al'umma. Ukhrijat linnasi, wanda aka fitar linnasi ga mutane. Duk da wasu na cewa linnasi ɗin nan wato sila ce, ai daidai yake da kace antum khairu ummatin ukhrijat, ku ne mafi alherin mutane da aka fitar aka samar. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna kuma hani da munkari, wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah madaukakin sarki. Walau amana ahlul kitab, kuma da a ce ahlul kitab yahudu da nasara za su yi imani irin imanin da kuka yi, lakana khairan lahum, da hakan ya zamo shine mafi alheri a kansu. Minhumul mu'minun, a cikinsu su ɗin yahudu da nasara akwai muminai, wa aktharuhumul fasiqun, amma da yawansu fasikai ne. Ai wa aktharuhumul kafiruna, al fisqu huna jaa bi ma'ana al kufr, ma'ana da yawansu kuma kafirai ne. Ina fata mun fahimta, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhumul mu'minun, minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Shine muhalli shahid, minhum ummatun muqtasida. A cikin yahudu da nasara akwai al'umma daidaitacciya, akwai al'umma mai adalci, akwai al'umma wacce take yin imani. Amma fa wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawan su aikin su ya munana abin da suke aikatawa. To waɗannan ayoyi da muka ji, ko kuma lan yadurrukum illa adha, za mu zo kanta insha Allah. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Bayan Allah madaukakin sarki ya gama mana bayani dangane da wasu fuskoki za su yi haske, wasu kuma za su yi baki. Ka san suwaye masu haske, ka san suwane ne masu baki. To sai Allah yake so ya mayarwa da waɗancan wanda fuskokinsu suka yi baki, ko dai kafirai ko kuma munafikai ko ma 'yan bidi'a a ɗaya daga cikin ra'ayukan malaman tafsiri. An gane da kyau? Idan kun saba ma Allah ta sa har fuskokinku suka yi baki kuka shiga wuta, to fa ku sani sama da ƙasai gabaki ɗaya na Allah ne. Bautarku Da rashin ta babu abin da zai ƙara ma Allah maɗaukakin sarki. Lillahi ma fi samawat ko walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kuma wa ila Allah turja'ul umur. Kuntum khaira umma, kamar yadda muka faɗi a nan, kuntum bi ma'ana antum, ku ɗinnan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi alherin al'umma. Wannan aya kamar yadda Ikrima yake faɗi da Muqatil, nazalat fi ibn Mas'ud, ta sauka akan Abdullahi dan Mas'ud wa Ubay ibn Ka'ab wa Mu'ad bin Jabal. Waɗannan akan su ayan nan ta sauka, da kuma Salim maula Abi Hudhaifa. Kun ji gaggan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa dalika anna Malik ibn Sayyid, Malik dan Sayyid wa Wahab ibn Yahud, da Wahab dan Yahud, dukkaninsu Yahudawa ne, da Malik ɗin da Wahab ɗin, qala lahum, suka ce waɗannan sahabbai da muka ji sunansu, nahnu afdalu minkum wa dinuna khairun mimma tad'unana ilaihi. Mun fi ku falala, addinin mu ya fi addinin ku da kuke kiran mu zuwa gare shi. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, kuntum, ina fata mun fahimta, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi alherin al'ummar da aka fitar ga mutane. Duk wata al'umma ta biyo bayan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah shi ke shigarwa muminai fada, Allah shi yake isar musu, ya isarwa na baya, yana isarwa na yau, kuma zai isarwa na gobe, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Sa'id ibn Jubair ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa kuntum khaira umma dinnan humul ladina hajaru ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ila al-Madina, sune al-muhajirun waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Imam Juwaybir daga Imam Dhahhak yace a'a, sune gabaki ɗaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhajiruna ɗin da ansaru. Ina fatan fahimta. Abdullahi, ko kuma akwai hadisin da mun san shi da dama, hadisin Imran dan Hussein da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu ummati qarni, mafi alherin al'ummata su ne wannan alƙarni nawa, mafi alherin al'umma su ne ƙarni nawa wanda Annabi ya lokaci da su, sahabbai kenan ko. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biyo bayan su, tabi'ai kenan ko. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su, ma'ana tabi'ut tabi'in. To waɗannan su ne alqurunul mufaddala, ƙarnuka mafiya falala. Babu wani ƙarni da yafi waɗannan ƙarnuka ɗin, ina fatan fahimta, falala. To wannan Imran ɗan Hussein haka yake faɗi dangane da ƙarƙashin wannan aya ɗin, ma'ana waɗanda za su fi shiga cikin khairiyya, alherin wannan al'umma dukhulan awwaliyan, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai waɗanda za su ma shiga banda su ne? Ka ce ka cire su, to suwa za su shiga? Suwa suka yi dakon musuluncin? Su ne al'umma farko, sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ci tare da Annabi, sun tattaka tare da Annabi, sun yi fada, sun yi yaƙi, an kashe su, ya yi musu sallah, sun yi sallah, ya musu limanci. Abubakar ya ja, Annabi ya bi bayansa sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu. Sun ga yadda ake saukarwa Annabi wahayi, sun ga yadda yake canzawa, sun san aya akan me ta sauka, sun san mulabasat na saukar aya ɗin, sun san farin cikin Annabi, sun san bakin cikinsa, sun san lokacin nishaɗinsa, sun san lokacin da baya cikin yanayi, sun karance shi da kyau sallallahu alaihi wasallam. Dan me kai kuma zaka zo kana zagin sahabbai? Dan me zaka zo ka ce sahabbai wai ba su ba? To su waye in ba su ba? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana gargaɗi akan cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum, Annabi yace na rantse da wanda numfashi na, wanda raina yake hannunsa, law anfaqa law fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum, da a ce ɗayanku anfaqa mithla uhudin zahaban, zai ciyar da kwatankwacin girman dutsen Uhud gabaki ɗaya a matsayin zinare, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Idan sahabi ɗaya ya ciyar da mudu ɗaya, kai da ka ciyar da dala da goron dutse, ina jin kai ba Kano ka fi sanin dala ko? A kada kuma dala ta ci gida mana. Akwai dutse a nan Daura?
To idan mun fita yawon shakata sai a nuna mana dutsen Daura. Ma'ana dai gingime man dutse babba wanda ya kai dutsen Uhudu, ko da za ka ciyar da shi a matsayin dukkaninsa zinare, wallahi sahabi in ya ciyar da mudu ɗaya ya fi ka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara sabon Annabi daraja, Allah ka yarda da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya, 'yan uwa, sai malamai suka ce wannan al'umma kashi uku ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kashi na farko akwai almuhajirun, kashi na biyu akwai al'ansaru. Waɗannan sun fi kowa falala a falalance idan ka zo kana nufin a dunkule in ka raba al'umma gida uku. Allah shi ne ya fara raba ta haka. Kaso na farko cikin Suratul Hashiri, Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Muhajiruna sun kare. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa walau wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ansaru sun kare. Duk ciki mu a yau wallahi babu wani wanda ya isa ya ce yana ɗaya daga cikin waɗannan inda shi ya tashi. Duk wani wanda yake kada babban rigarsa da wata alkyabba da gimemar rawani da baƙaƙen kaya, in ya isa ya ce yana ɗaya daga cikin waɗannan, in ya isa ya ce malamin shehinsa yana ɗaya daga cikin waɗannan, in ya isa ya ce wallahi ba zai iya ba. Ko dai muhajiruna ko ansaru, to yi ƙoƙari ka shiga ɗayan, in ko ba ɗayan ba to kai halakakke ne. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dole kai musu addu'a, dole ka bibiye su da kyakkyawan lafazi, dole ka bibiye su da nema musu gafara, dole ne ka yarda sun fika. Wallahi Allah ya san sun fika. In ka ce a'a da hassada za ka mutu. Qul mutu bi ghaibikum. Allah ya musu sitamfin akan radiyallahu anhum wa radu an. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري كو من تحتها الأنهار كو تحتها الأنهار ومن تحتها الأنهار يجر وزاد من ومن تحتها الأنهار. Akwai Imamul Makki. Wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na daban ne. Allah maɗaukakin sarki ya yabe su a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Babu yadda za ka iya goge wannan shaida ɗin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu. A'a tsaya ma tsaya ma. Wallazina ma'ahu, wai cewa akai wallazina ma'al Khuwaini ko wallazina ma'al Zakzaki ko wallazina ma'al Jab, wallazina ma'a man? الضمير هنا يعود إلى من؟
رسول الله،
إلى النبي صلى الله عليه وسلم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Wato da nan muke tafsiri da kun ji wata balagar da malamai suka yi wajen karan sautin tashi da sauka da Allah ya yabe su. Ashidda'u alal kufar, masu tsanani ne dangane da kafirai, ruhama, ina fata a tsakankaninsu ko masu rahama ne. Kai malam, yabo sai Allah maɗaukakin sarki. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya kulle ƙofar sahabbai. Wallahi ko ka roƙa musu gafara ka shiga cikin wannan falalar, ka kamanta da irin kamantawarsu, ko kuma ka mutu da baƙin ciki. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Akwai alkiramu sama da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu su. Duk wata ayar da kaji an ce muminai su ne muminan farko. Duk wani hani da kaji an ce a daina, su ne suka fara hannuwa. Lokacin da aka ce a daina shan giya, aya ta ƙarshe Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. An samu athar suka ce intahaina. Kai kana ina lokacin da aka yi haka? Kai kana nan kana ta fama da auren mutu'a da mata? Su da aka ce su daina suka hannu, duk zaƙin abu, duk ɗanɗanansa ana faɗi, sai dai in ba a faɗi ba. Wallahi faɗi yanzu menene, sha yanzu magani yanzu. Lokacin da aka hana cin ainihin wato jakuna na gida, malam an tada murhu, an tada kaɓaki, romo iya romo. Romo ya hau romo, ya hau harama malam. In ka duba kwararo na Madina, amma lokacin da aka ce Allah da manzansa sun hana ku cin jaki na gida, malam haka za ka ga ana kwaran yadda namummukan nan. Haba malam, kaji ya ce soye. Wani ai sai ya ce sai ya yi ladan gabe, amma ba dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In yaƙi ne za su ce matafi, in ruwa ne a shiga, in ina ne, ba za mu ce yadda mutanen Annabi Musa suka gaya masa ba. Kasan sun an jarabci Annabi Musa da munanan ainihin wato mutane waɗanda ba kamar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Su kuma sahabbai suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Sai sun kishiyanci dukkanin waɗanda aka faɗa sun saba ma annabawansu a baya. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja ne, masu girma ne. Ku sanya wa 'ya'yanku sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu tarbiyanci 'ya'yanmu akan tarbiyyar da Annabi yayi wa sahabbansa. Mu so su, mu ƙaunace su, mu dinga tunawa da su, mu dinga sanya lakcoci da makon sahabbai. Ina fata mun fahimta. Kamata ya ma a ce mu dinga faɗin sunayensu da tarihinsu a ko da yaushe. Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya yarda da su, Allah ya kai rahama kabarinsu. Saura minti 3, bayanin kuma ba zai ƙarasu a cikin minti 3 ba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Daga cikin abinda aka fifici wannan al'umma da shi, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hani da mummuna. Kaga wannan shine siffa ta farko da aka ce an fifici al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Bari na tambaye ku, ba a daɗe ba waccan ayat ta zo, waltakum minkum umma, lalle a samu wasu al'umma daga cikin ku da za su dinga kira zuwa ga alheri da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka ne? To sai Allah a nan, wato wani yabo ne aka yi wa sahabbai, sai ka nutsu za ka gane shi. Allah ya ce wal takum minkum, lalle a samu wasu al'umma, lalle a samu wasu al'ummar da za su dinga umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka aka faɗi a baya, ina fata mun fahimta. To sai Allah a nan gurin, watakila wani ɗan shi'an ne ya zo ya kashe mana wuta, ko ma me, sai dai mun faɗa. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki a can ya yi kira lalle a samu. To a nan kuma sai Allah ya ce kuntum khaira umma, ya tabbatar da cewa an samu wannan bayani ɗin. An gane da kyau? Kuntum khaira umma, Allah ya ba da shaidar an samu an gama. Ko ba gane ba ne? A can Allah ya ce lalle a samu, a nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kuntum khaira, ya yi hukuncin da cewa lalle ɗin an samu. In ba a gane ba za mu haɗu gobe. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar wa sallama tasliman kathira. Allah ya ƙara masahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. بارك الله.